Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Masoya, abun alfahari kullum da koyaushe. Wannan labarin sunan shi Mugun Nufi. Mugun nufin ta yi kuma mata kanta, mugun nufin su da suka yi nufi a kanta, mugun nufi da ta ƙudurta maranta, mugun nufi da aka nufa a kanta, mugun nufi, mugun nufi. Ba za ku iya sanin me ke faruwa a cikin labarin ba, lallai dole sai kun shiga cikin wannan labari mai suna Mugun Nufi, wanda ya samu rubutu daga Nana Halima. Nana Halima ita ce ta rubuta kuma mamallakiyar wannan labari mai suna Mugun Nufi. Mugun Nufi, labarin ya fara kamar haka. Kaduna, jihar Kaduna, cikin gari kuma garin Kaduna, unguwar Sarki. Fara ce sol, mara jiki sosai, matsakaiciya, ma'abociyar kyawun idanuwa da dogon hanci. Sanye take da doguwar riga kalar blue black, ta yi rolling kanta da mayafi, doguwar rigar ta saka jaka a kafaɗarta. Hannunta ta riƙe da manyan wayoyi guda biyu, kunnenta kuma duka biyu ta makala bluetooth launin fari. Tana ɗan kaɗa kai alamar ma tana sauraron waƙa ne ko wani abun wanda yake sanya ta nishaɗi. Koya ta motsa, sautin sarƙar ƙafa ne yake tashi a jikinta kamar ma a Indiya. Ga ƙamshi mai sanyi da kwantar da hankali da yake tashi a jikinta. Kallo ɗaya zaka mata ka hango zallar duniyanci a lamarinta. A hankali take takawa ta fito daga ɗakin tana bin waƙar da take ji a hankali har ma ta fito falo. Ta ja burki ta tsaya hango wacce take zaune a ɗaya daga cikin kujerun falo tana kallonta. Bata fuska ta ta murguɗa bakinta ta gefe, ta juya idanuwanta alaman ba ta son ganin wacce ke ta gani a zaune. Bata ma kawar da kanta gefe ba. "Za ki cire abun kunnenki ko sai na taso na ci ubanki?" Wacce take zaune ta faɗa cikin zallar ɓacin rai tana kallonta. Tura baki ta ta zare shi daga kunninta ta kalli sama tana girgiza jikinta. Ita fa saboda takura shi yasa san ma ba ta ƙaunar dangin mamanta, ta fi son zama da baba. Wani lokacin ma saboda sun cika takura mata, sun cika takura ma rayuwanta, sun cika ta'azzara mata, shi yasa ma ba ta zuwa inda suke kwata-kwata. Wacce take zaune ta miƙe ta ƙaraso inda take tsaye, ta ƙaraso inda take cikin faɗa ta ce, "Husna, ni kike girgiza ma jiki dan ina yi miki magana?" Sake kwaɓe fuska ta tana kana ta ce, "To, haka kawai zaki dinga min faɗa kina yi min ihu a kaina, kin san ma kuma babana ya hana ki yi min irin wannan faɗa? Na yi miki faɗan don ubanki. Husna, haka kike so mu zuba miki ido tarbiyyar ki ta ƙarasa watsewa? So kike duniya ta zage mu? A ce saboda bakwa da idanuwan mahaifiyarki, babu idanuwan mahaifiyarki a doron duniyar nan, mu mu barki kina duk abin da kika dama kenan? In ba haka ba to me kike nufi?" "Ni fa anti, babu fa abin da na yi, kawai dai ke ce kike son ki ta'azzara ma rayuwata kawai. Kin fiye son yi mini faɗa haka kawai. Amma me kika ga na yi?" Ta faɗa cikin sigar rashin kunya tana hararan gefe. Anti za ta yi magana daga bakin ƙofa aka ce, "Ba fa tun yau ba, na faɗa miki ki daina shiga sabgar ‘yata, amma kin ƙi ji, to wallahi in baki ji ba, ki tabbata hukuma ce za ta raba mu." Ya faɗa yana ƙarasowa cikin falo, fuskarsa haɗe yana kallon anti. Anti ta dawo da kallonta a gare shi ta ce, "Yanzu Auwalu, abin da kake a ganinka shine daidai? To me na yi da za ki zo min gida da safiyar Allah kina ɗaga min murya? ‘Yarka ɗaya tilo da Allah ya baka kake banzatar da tarbiyyarta, kana saka ƙafa kai fatali da shi ba tare da wani dalili ba. Ka hana wasu na yin makarantar Islamiyya balle boko, ba ta san komai a addini ba balle ma ta san ta yadda za ta bauta wa wanda ma ya halicce ta. Kalle ta shekara 20 da wani abun amma a ce sallah ba ta gama sanin yadda ake yi ba, kuma ka ce wai a daina shiga sabgarta? Kai a ganin ka yadda ka bar ta tana abin da ta ga dama ɗin nan, mu iyayenta za mu zuba mata idanuwa ne mu kalle ta haka mu ma?" Tabe baki ya ce, "Da na ji duka a maganar ki ke cewa ‘yata ba taki ba. Na ji maganar ki. Da bakin ki kika furta cewa tabbas ‘yata ce ba taki ba. Kin ga kuwa tunda tawa ce babu hurumin ki zo gidana kina yi mini ihu a matsayin ki na ƙanwar mahaifiyarta. Babu wanda ya isa ya takura wa wasu na abin da take so ta ga dama shi za ta yi in dai akan maganar nan ne. Zan dinga kawo ki gidan nan har ma in dai akan maganar ne zai dinga kawo ki gidan nan, to kar na sake ganin kafar ki a cikin gidan nan." Anti ta girgiza kai ta ce, "Baka isa ka raba mu da yarinya ba, kuma ka zo kana banzatar da rayuwarta, wallahi ba zai yiwu ba. In sauran 'yan uwana sun ƙyale ka sun zuba maka idanuwa, ni ka san baka isa na tsaya ina kallon ka ba. Sai na cika wasiya da amanar da 'yar uwata ta bar min Ka zuba ido, za ka ga abin da zai biyo baya. Kar ka ga kowace kotu muka je kana siyan su baka ikon riƙe ta fiye da mu, to ka jira lokacin mu ya fara, wannan naka lokacin ne. Bari lokacin mu ya fara za ka gani. Tana gama faɗar hakan ta fice a fusace ta bar falo, ya bi ta da kallo yana taɓe baki. Juyo da kallon sa yi ga Husna ya ce, "'Yar lelen baba, kar ki damu da abin da antinki ta ce. Zan yi wa tufkar hanci, ba za ta sake takura miki ba ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Gaskiya ka hana ta zuwa, tana saka min ido, tana yawan saka min ciwon kai, duk sanda ma ta zo gidan nan ba na samun zaman lafiya." Kar ki damu Husna, Husnan baba, zan san ma abun yi. Yanzu ina zaki? Abuja, ta bashi amsa taƙaice. Kwana nawa zaki a can? Ya tambaya yana kallonta da murmushi a fuskarsa. Juya idanuwa ta yi kana ta ce, "Ban sani ba, sai na dawo kawai." Ta faɗa tana nufar ƙofar fita daga falo. Duk sanda kika yi niyya ki dawo, ki abin da kika dama, na tsaya miki a ko'ina. Kin ji ko? Juyowa ta yi tare da yin murmushi ta ce, "Na gode babana." Tana faɗar hakan ta fice. Fitatta daga falo kamar ta ɗauki annurin fuskarsa ta tafi da shi, ya ja dogon tsaki yana hararan ƙofa ya bi. Ƙofar da ta bi ya ce, "A haka rayuwarki za ta ƙare a gantali, a watse, a lalace matuƙar ina numfashi. Sai na tabbatar tsumma da ake goge dauɗa ya fi ki kima da muhimmanci a idanuwan kowa. Sai na tabbatar almajiri mai bara a kan titi sai ya fi ki gata da samun abin da zai kai bakinsa." Motsin da ya ji daga bayansa ya saka shi ya juyo ya kalli wacce ma ta fito, ya ɗauke kai ba tare da ya ce komai ba. A zahirin gaskiya ina tantama a kasancewarka mahaifi ga Husna. Inda akwai abin da ya fi bugawar zuciya dole ya samu mahaifiyarta ta mutu ta bar duniya saboda ƙuntatawa da lalata tarbiyyar ‘yarka da kake da kanka. Baka tambaya me zai kai ta Abuja ba, kawai dai ka ce sai kin dawo kuma ki abin da kike so. Kaga kenan ka ba ta lasisin yin duk abin da ta ga dama tunda babu ilimi gare ta, balle ma ta san daidai da ba daidai ba. Wannan ba soyayya ba ce, zallar ƙiyayya ce. Na tabbatar wa kaina tabbas ba kai ne mahaifin Husna ba. Wata babbar mace da alamar matarsa ce ta faɗa tana kallon ƙwayar idanuwansa, babu alamar da na sani a kalamanta. Shi ma kallon ta yake har ma ta gama maganar ta ce, "Last warning zan yi miki, matuƙar kina son zaman gidan nan, kar magana makamancin irin wannan ta sake fitowa daga bakinki. In kuma kika ƙi, ranar zamanki a gidan nan to ya zo ƙarshe. Ba na son saka ido, ba na son takura, ba na son gulma, ba na son munafurci. Sai da muka yi yarjejeniya da ke kafin na auro ki akan duk abin da kika gani ba za ki yi magana ba, kika ce min kin amince, za ki ci gaba da zama da ni akan a hakan. Shin kin manta ne? To na tuna miki. Duk abin da kika gani ina yi a gidan nan babu ruwanki, bai shafe ki ba. Yanzu ne ma kike ki watsar da abin da na faɗa miki tun farko, to baki isa ba wallahi. Kika sake kika kwatanta irin wannan kalami, wallahi sai na sake ki. Husna ‘yata ce, ni ne nake da ikon yi mata kowace irin tarbiyya da na ga dama. Don haka ma ki kama kanki," ya faɗa cikin fushi yana nuna ta da yatsa kafin ya ja tsaki ya bar falo a fusace. Da kallo ta bi har ya ɓace, ta samu waje ta zauna tana sake ba wa kanta tabbacin ba shi ne mahaifin Husna ba. Amma in ba shi ba ne waye? Ga kamanninsa a fuskar Husna sak. Kana gani ka san jininsa ce, sai dai bambancin kalar fata. To amma me ribarsa na ba wa ‘yar da ya haifa lasisin bin duniya? Bata da mai bata amsa, ta sauke numfashi tana ci gaba da tunani. Garin Abuja, Maitama, misalin ƙarfe 10 na safe. A natse yake takawa a cikin harabar gidan da yake ɗauke da motoci manya da ƙanana a ajiye. Ƙaton gida ne na gani na faɗa, tun daga compound ɗin gidan zaka san part part, ma'ana mazaunan gidan ba mutum guda ɗaya ba ne. Ya haɗa jama'a da dama, za a iya kiran sama da family house ko kuma mu ce wani ma'aikata ƙarami. Kyakkyawan namiji ne fari tar da shi, dogo mara jiki, mabocin kwalliya da iya ɗaukar kwalliya. Sanye yake da suit baƙa wacce bata masa yawa ba kuma ma bata kama shi irin harcaccen ɗin nan ba. Kamar ma baturen London, kallo ɗaya zaka masa ka hango zallar samartaka a tare da shi, domin a shekaru ba zai wuce shekaru 32 zuwa da 3 ba. Gaban wata G-Wagon Black ya tsaya, ya danna remote, motar ta bada sautin buɗewa, ya saka farin hannuwansa da niyyar jan handle ɗin ƙofar, sai kuma ma ya tsaya cak jin yadda ake ƙwala masa kira daga bayansa. Runtse kyawawan idanuwan nasa ya buɗe, a rayuwarsa ya tsani ihu, yana saurin hasala shi, duk farin cikin da yake ciki kana ɗaga masa murya lokaci ɗaya ransa zai harzuƙa.
Jin muryar wacce take kwala masa kira shi yafi komai sake bashi haushi, ya cize labbansa. Yana jin yadda jijiyoyin kansa suke harbawa a hankali. "Yaya, yaya doctor, ka jira ni don Allah." Ta sake faɗa da ihu tana sake yin sauri ta iso inda yake, hannunta riƙe da jaka da waya da kuma lab coat. Kana ganin yadda ma ta riƙe su kasan ma cikin sauri ta yi shirin nata, ba a natse ba. Baƙa ce mai kyau wanda kyawun nata yake a bayyane domin tana da manyan idanuwa da hanci mai tsawo amma ba sosai ba. Koya ta motsa bakinta sai dimple ɗinta sun loɓa sun ba ta wani kalan kyau. Ba ta da jiki sosai, haka ma ba ta da tsawo sosai. Ba za mu kira ta da doguwa ba kuma ba za a kira ta da gajeriya ba. Bai motsa ba har ma ta ƙaraso ta kalle shi ta ce, "Mota ce. Mota ta ce ta yi faci, don Allah mu tafi tare kaji?" Yar, haka tsikar jikinta take tashi saboda zallar takaicin da haushi da ta ɗura masa. Ji yake kamar ma ya juya ya shaƙe mata wuya, haka yake ji. Ganin ya yi shiru sai kallon wani wajen daban da yake yi ya saka ta sake ɗaga murya ta ce, "Doctor, na shiga mu tafi?" Ɗau! Ta ji saukar mari a fuskarta wanda ba ta yi tsammanin jinsa ba a lokacin. Gigicewa ta ta kalle shi idanuwansa a runtse sai numfashi da yake saukewa kamar wanda ya gudu. "Akan kawai na ce zan bi ka sai ka mare ni? In ma ka mare ni don na ji haushi to wallahi ban ji ba, kuma tafiya dole ne a motarka ko ba ka so." Ta ƙarasa faɗa da ihu ta yi cikin gida a guje ba tare da ɓata lokaci ba, ya bi bayanta da sassarfa. Ji yake in ma bai ɓalla ta ba ko hankalin shi ba zai kwanta ba. Na farko ta ɓata masa lokaci, na biyu ta masa ihu, na uku ta yi masa rashin kunya. Tana shiga babban falo yana shigowa a guje ta yi wajen tsohuwar da take zaune tana shan kunu a kofin roba ta ce, "Dada, Dada, kin gan shi? Kawai wai dan na ce zan bi shi mu tafi fatare ya mare ni kuma ya biyo ni zai dake ni." Da ta kalle shi ta ga ya nufo inda suke, a fusace yana zuwa ya saka hannuwa yana niyyar finciko ta daga cikin Dada. "Au, ta zo wajen nawa ma tana ganin ta tsere ma ba za ka ƙyale ta ba? Kai wai wace irin banzar ɗabi'a ce kake da ita wai?" Dada ta faɗa tana miƙewa tsaye tana kallon sa. Bai kula ta ba don ita ma ya in ya tsaya jin abin da take faɗi to tsab zai iya make ta. Ya sake zagayawa zai kamo ta, ta yi tsalle ta yi bayan kujera ta nufi ciki a guje a daidai lokacin da mata guda biyu suka fito masu kama ɗaya sak, babu abin da ya raba su sai kayan jikinsu. Kallo ɗaya zaka musu ka san 'yan biyu ne, duk da kasancewarsu manya sun man ɗan manyanta don sun kai shekaru irin 50-50, wani abun ma kamanninsu yana nan. Bayan ɗaya daga cikinsu ta yi tana faɗin, "Mami, mami ki cece ni, mami ki cece ni," ta faɗa tana riƙe bayanta sosai kamar ma za ta shige ciki. Wacce take tsaye cikin faɗa ta ce, "Me yake damunka ne haka? Wai Ahmad. Ita Miman kake biyowa haka a guje kamar ma wata sa'ar ka? Wai wannan yarinyar ka biyo ta kamar wata sa'ar ka za ka faɗa da ita? Me kake nufi?" Bai ji me take faɗa ba, burinsa bai wuce ya samu nasarar cafko ta ba, hakan ya saka shi ƙoƙarin zagayawa bayan Mami. A fusace wacce ta yi magana ɗazun ta ja hannuwansa ta ce, "Wallahi Ahmad zan saɓa maka. Kana ji ana yi maka magana ka yi mana banza kamar wasu sa'anninka? Momi, in ban ɓalla yarinyar nan yau ba, hankalina ba zai kwanta ba." Ya faɗa cikin muryarsa mai bala'in sanyi yana kallon wacce ma ya kira Momi, ita ma kuma kallonsa take, tana jiran jin ƙarin bayani. "Ka kashe mana, ka kashe mana Ahmad, ka kashe. Ai in ka ɓalla ma ba za ka burge ni ba. Sai dai kawai ka kashe ta, na ga gawarta sai na tabbatar ka samu ciwon hauka. Eh, daga nan kaga za mu kama tabbacin cewar kai yanzu mahaukaci ne." Dada ta faɗa tana kallonsa cikin faɗa. A fusace ya kalli Dada kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya kau da kai tare da yin ƙwafa yana cizon leɓɓansa. "Ahmad, ba ƙwafa za ka yi ba, kawai dai na ji saukar duka sai na tabbatar wuyanka ya isa yanka." Ta sake faɗa tana kallonsa. Shi ko rumtse idanuwansa yake yi, ji yake kamar ma ya jawo Dada ya farfasa mata baki ko nan gaba ma za ta dinga kiyaye abin da za ta dinga faɗa masa. Ba za ta dinga gaya masa duk maganar da ya fito bakinta ta yaɓa mara ba. "Ahmad, Mima, me yake faruwa ne haka?" Dattijo mai ɗauke da kamala da natsuwa haɗi da fara'a ya faɗa yana fitowa daga wata ƙofa da take can gefe yana kallon su. Momi ta kalli wanda ya fito ta ce, "Shirmen Ahmad mana, ya biyo Mima wai dukanta zai yi."
Ni ma kuma yana hararata kamar ma zai make ni. Dada ta cara ta faɗa tana hararan Ahmad. Haɗa idanuwa suka yi, ya girgiza mata kai kawai ya ɗauke kanshi. Abba ya ce babu ta yadda za a yi Ahmad ya biyo Mima haka kawai ba tare da ta yi mishi wani abun ba. Mami ta ce abin da na gani kenan, shi yasa ban ce komai ba. Ahmad da sai ya kwana 7 ma magana ma bata haɗa su ba, tunda na ganta a guje na san wani abun ta yi masa. Mami ta faɗa tana jawo kunnenta ta dawo da ita gabanta. Asha, Allah mami ban masa komai ba, ta faɗa tana rumtse idanuwa don ta ji zafin yadda ta ja mata kunne. Abba ya ce ƙarya kike Mima, babu ta yadda za a yi Ahmad ya shiga harkar ki haka kawai baki masa komai ba. Kuka Mima ta fashe da shi, ta ƙwace kunnenta ta nufi wajen Dada ta ce, Dada, kin gani ko kowa ya koma bayansa, shi ko me yayi ba a ganin laifinsa sai ni. Kuka ita ma Dada ta fara, ta kamo Mima jikinta ta ce ƙyale su Mima, ina jin ke ce ba sa so tunda dai kin kasance takwarata. Abbi ya fusata ya ce ke Mima, kin san ba na son shashancin banza ko? Sosai ta tsorata ta bar jikin Dada tana zare idanuwa domin bata taɓa tunanin cewa hakan zai fusata Abbi ba. Ahmad juyawa ya zai fita, Mima ta yi sauri ta sake cewa, Abbi, dan na ce zan bi shi ne, mota na yayi faci, shikenan fa ya mare ni ya biyo ni. Kafin Abu ya ce wani abu Ahmad ya ce wallahi ba za ki bi ni ba. Yana faɗa ya fice bai jira abin da wani cikinsu zai ce ba, dan ba zai karya rantsuwarsa ba. Abba ne ya fito yana amsa waya, ganin su a tsaye ya saka shi yanke wayar. Lafiya dai ko? Na gan ku kun yi cirko-cirko haka? Ina fa lafiya, Ahmad ya gama zazzaga min rashin kunya ya fita. Dada ta faɗa tana kallon sa. Ahmad ɗin shi fa ga iyayensa nan ka tambaye su in ba haka ba su baka labari. Ki haƙuri Dada dan Allah. Ke kuma uban me kika tsaya yi baki tafi aiki ba? Mima ta ce mota ta ce ta yi faci, na je na ce ya Ahmad ya tafi da ni, shine ya mare ni ya kuma biyo ni a guje wai sai ya ɓalla ni. Abba ransa ya ɓace ce ina Ahmad ɗin wai? Ya yi tafiyarsa ya kuma ce wallahi ba zai ɗauke ni ba. Abba ya laluɓo waya zai kira shi, Abba ya yi saurin katse shi ta hanyar faɗin, ba fa laifin Ahmad ba ne, ka san halin Mima rashin kunyanta. Mai bi rashin kunya ta masa shi yasa ma ya tafiyar shi. Ka ƙyale shi, ni yanzu ma zan fita na sauke ta. Abba ya ce amma wannan ai shirmen banza ne, in bai taimaka mata ba waye zai taimaka ma? Dukkaninku kuma kuna gani a rasa ma wanda zai saka ya tafi da ita? Da ta ce yo wannan ai sai kai, domin daga iyaye matan har ma kyawun daga iyaye matan har ma kawun nasu tsoronsa suke ji. Kai ne kawai kake tsawatar masa, amma su duka jikinsu har ma kirma yake in yana wajen kamar ma sun ga mala'ika. Murmushi Abi ya ce Allah ya baki haƙuri Dada, amma dukkaninmu mun san halin Mima, mun san na Ahmad, kowaye mai laifi a cikinsu da ka kalla za ka fahimci haka. Ai tun da Mima ta kasance takwarata shikenan baya son ta baya ƙaunarta kamar yadda baya so na nima baya ƙaunar ganina a gidan nan. A tare suka da baki suka ce Allah ya baki haƙuri. Abi ya ce je ki ce Mahadi ya kai ki, na yi mantuwa a jiki kar na ɓata miki lokaci. Ya faɗa yana niyyar komawa ciki. Zaro manyan idanuwa ta yi ta ɗora hannuwanta a kai lokacin da idanuwanta ya kai kan agogo ta ce na shiga uku. Na shiga uku ni Aishatu, shikenan yau na mutu, ta faɗa tsoraci tana sake kallon agogon hannunta. Mummy ta ce me kuma? Mummy muna da meeting a daidai wannan lokacin kuma in ban shiga ba na shiga uku a wajen doctor. Tana faɗa ta fice a guje ba ta sake waiwayo su ba. Mami ta ja tsaki ta ce nutsuwa. San ma babu ita tare da Aisha balle ma hankali. In ba haka ba kawai da zaran kin abun nan kawai sai ki fara na shiga uku na yi waye waye. Da ta ce da yake ta gaji halayyar takwararta ko? Zaro ido mami ta ce ni na isa na ce haka? Allah ya baki haƙuri. Ta faɗa tana komawa ciki da murmushi a fuskarta. Mima kuwa lokacin da Mahadi ya sauke ta ƙofar gate ɗin Silver Specialist Hospital sai da ma ta haɗe wani saliba saboda tsoro ta shiga ciki da sauri-sauri. Ko ta kan ofis ɗinta bata bi ba, direct meeting room ta nufa. Gabanta yanke ya faɗi jin yadda take jiyo sautin tafi a cikin loudspeaker da take gaban kowace kujera da ke meeting room ɗin. Dafe kai ta yi a fili ta furta shi kenan meeting ya yi nisa babu ne. Ta window ta leƙa ta ga ana ta jawabi, yana zaune a mazauninsa na koyaushe, wato mazaunin da babu kowa a kusa da shi saboda kasancewarsa CEO. Yawu ta haɗiye ta bar jikin window ɗin ta koma kusa da ƙofar, zuciyarta na wani kalan bugawa. Tashin hankali. To, kamar yadda kuka sani wannan labari Somin taɓi ne wanda za mu ci gaba da kawo muku shi a tashar Sadiq Namiji wanda ke YouTube. In bayan mu da masoyanmu sun saurara kenan, sai a sako muku a tashar Sadiq Namiji wanda ke YouTube. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa bayan kun subscribing channel ɗin kenan. Kuna iya taimaka mana kuma da liking da sharing. Na gode sosai. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na biyu. Sunana dai Sadiq Namiji One.